Saboda haka idan mafaɗin magana ya shaci faɗi ya faɗa, mu masu hankali da jama'ar gari masu hankali sai su ɗauko sikeli iri-iri, sai su ɗora wannan maganar. Simple sikeli shine ka ɗauko na wannan local government chairman da aka tsayar da su a NNPP da wannan 'yan majalisu da aka tsayar da su a NNPP, kuma ba wanda ya ce tsayar da su bai cancanta ba, saboda wanda kuke yin siyasa tare da shi sai ya ce maka zo mu tafi guri kaza. Ai ya kamata ka tambaya me makoma ta in na koma. Ballantana jagora wanda ya yi gwamna sau biyu, ya kafa gwamnoni sau biyu, ya yi minista, ya ba wa wasu ma appointment ma har suka je suka yi special advisors da sauran abubuwa. Shi yanzu wannan wanda yake da magoya baya sun fi miliyan nawa, miliyoyi, shine kawai yanzu sai wani da ya raina a ƙarƙashin tutarsa, a ƙarƙashin wa ake mentorship ɗinsa, sai a ce yau dan ya kai wani mataki da Allah ya bashi dama, a ce wai shine zai zo ya gaya maka abin da zaka. Dalilai guda shidan da yake faɗa ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma kowanne zaka je na cin karo da juna na dalilin fitar tasa, akwai guda ɗaya da ya fi ɗaukar hankali na cewar sun fita ne daga cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya sun koma APC Gandujiya saboda su samu damar da za su yi wa al'ummar jihar Kano ayyuka, ma'ana gwamnatin tarayya ta ƙara ba su dama da za a yi ayyuka ga al'ummar jihar Kano. To ni abin da na kalla a wannan sai nake ganin cewa ban taɓa ganin a siyasance wani mutum da ya ce yana tare da kai da kuma ya zo ya kashe maka siyasa, ya kashe maka muhibba, ya kashe maka daraja, ya yi demarketing ɗinka irin abin da shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba da jam'iyyar APC. Domin abin da yake gaya wa duniya shine a shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai da adalcin da zai iya rungumar kowa ya tafi tare da shi a matsayin shugabansa. A'a, ya fi so ya fifita wanda yake ya yarda ya shigo jam'iyyarsa, because abin da magana ta faɗa kenan. Idan dai har kana jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwasiya, kana ganin Kano ba ta iya amfanuwa da irin abin da ya kamata ta amfana da shi daga akushi na gwamnatin tarayya sai idan ka koma APC ne, to abin da kake faɗa shine kai tsaye APC ba ta da adalci kuma shugaban ƙasa bai da adalci. To kaga ni ban ga amfanin komawar sa wannan jam'iyya ba, musamman ga shi kansa Bola Ahmed Tinubu, domin ya koma kuma ya je ya ɓata duk wani abu da ya gina. Domin mun sani, mun san waye Bola Ahmed Tinubu tun zamanin da ake NADECO. Su suka ta yin gwagwarmaya akan sai an tabbatar da siyasa, an tabbatar da demokaradiyya. Shi kuma demokaradiyya shine a yi gwamnati ga kowa bisa adalci, ba wai bisa bambancin jam'iyya ba. Shi kuma yanzu abin da Gwamna Abba Kabir Yusuf yake faɗa a cikin maganganunsa guda shida, ɗaya daga ciki ya ce sun koma domin Kano ta amfana.
To amma misali, baka ji ya bayyana cewar wato rigingimin cikin gida na jam'iyyar da ya yi mata katutu yana ɗaya daga cikin dalilai ba, tunda idan ya ci gaba da zama ko aka ci gaba da tafiya a kan tsarin jam'iyyar NNPP akwai haɗari, musamman shari'o'i da har yanzu an rasa wacce jam'iyyar ce wadda take sahihiya wadda aka amince da ita?
To kaga wannan ɗaya daga cikin dalilansa guda shida kenan da na gaya maka, kowanne yana cin karo da juna. Kaga wancan a can ya ce saboda maganar Kano ta amfana, Bola Ahmed Tinubu ba zai iya wa 'yan Kano adalci ba sai in ya koma jam'iyyarsa. Literally that is abin da yake nufi kenan. Kaga wancan na farko kenan. Wannan kuma na biyu da ya zo ya ce jam'iyyar NNPP wai tana da rikici a cikin gida wanda yake zai iya haifar mata da matsala a nan gaba, ba za ta iya cin zaɓe ba. To idan a ce gaske ne, ai sai kai aiki tare da wanda kuke yin aiki tare da su. Ya za a ce kana zaune a gida da mahaifinka da 'yan uwanka da yayyanka da 'ya'yanka da matanka da iyaye, shikenan sai a ce gidanku ya fara tsagewa. Abu na farko da za ka yi shine sai ka ɗebi kayanka sai ka fita, sai ka bar gida ya rushe, kowa ya ruguje shi banda kai da wanda suke bibiyar ka. Wannan a matsayin in a ce abin da yake faɗa gaskiya ne kenan. Amma bari in gaya maka, akwai tsari na shari'a da constitution, akwai aiki da yake faruwa da yake tabbatar maka da me mataki na hukuma akan kowane al'amari. Wannan jam'iyyar ta NNPP da ake yin magana, wadda suke cewa tana da ƙalubale a cikinta, ita ce ta fitar da 'yan takarkaru guda 44 na ƙananan hukumomi da aka yi zaɓe, duk gabaki ɗinsu suka ci a jihar Kano, kuma har yau su ne shugabanni a ƙananan hukumomi. Idan a ce wannan jam'iyyar tana da wani legal issue ko wani ƙalubale a shari'ance da zai hana ta kasancewa jam'iyya cikakkiya da za ta iya fitar da ɗan takara ya yi takara, to da dukkanin wayannan local government chairman ɗin da yau ba da ciyamomi ba ne, da wasu wanda suka fito takara a wasu ƙananan jam'iyyu suka yi na biyu su ne za su zama a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi. Wannan kuma yana tabbatar maka da an yi shi a Najeriya, an yi shi a Zamfara, inda jam'iyyar APC a cikin gida take da ƙalubale a jihar Zamfara. Suka fitar da 'yan takarkaru, aka je a ƙarshe aka tabbatar da lallai ba su da sahihanci, a ƙarshe PDP ta karɓi dukkanin kujeru. To kaga mu a nan Kano, local government chairman ɗin duka da aka yi filin, ba wanda aka ce bai cancanta ba, ba wanda aka ce ba halattacce ba ne, gashi na ji sun je sun hau. To kai me naka, a ina ka samo naka hujjar da take ce maka hukuma ko INEC ba za su karɓi jam'iyyar ka ba ko kuma tana da wani ƙalubale? Abu na gaba shine zaɓen ciki gibi da aka yi.
Na Kunci ko da ina jin ko Shanono ne ko Bagwai. To an zo 'yan jam'iyyar NNPP sun tsaye da 'yan takarkaru guda biyu. Kaji an ce ba za a karɓe su ba. Kaji an ce a ba wannan NNPP ɗin da muke a kanta wadda ba ta da ƙalubale ba ita cancanta ta tsaye da 'yan takarkaru ba. Kaji an shiga wani rigima, wanda ya ci kaji an ƙwace. Saboda haka idan mafaɗin magana ya shaci faɗi ya faɗa, mu masu hankali da jama'ar gari masu hankali sai su ɗauko sikeli iri-iri sai su ɗora wannan maganar. Simple sikeli shine ka ɗauko na wannan local government chairman da aka tsayar da su a NNPP da wannan 'yan majalisu da aka tsayar da su a NNPP, kuma ba wanda ya ce tsayar da su bai cancanta ba saboda jam'iyyar tana da matsala.
To amma misali akwai wasu abubuwa da suke ta faruwa cewar shi kansa shi tsarin Kwankwasiya ɗinan da ake tafiya, wai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya nemi a bashi takara ko kuma a bashi kujerar mataimakin shugaban ƙasa, sannan a bashi kaso 20% na structure jam'iyyar APC a yankin Arewa ko kuma a ƙasa baki ɗaya. Wasu suna ganin cewar wannan kamar ya zo da son zuciya irin na siyasa da zai nemi wannan, tunda watakila za a iya cewa gwamna ɗaya ke da shi a Najeriya, ita NNPP kenan, sannan kuma babu wasu structure da ake ganin cewa za ta iya ba da gudunmawa. Ba gani wannan ba ƙalubale ba ne?
Ai Malam Aliyu, ba ma sai mun yi bayani akan wannan ba. Idan kana karanta duka jaridu za ka gani ga baki ɗaya Kwankwasiya Movement sun ce wannan maganar ba gaskiya ba ce.
Menene gaskiyar ta to?
A to babu gaskiya a cikinta. Wanda suka faɗi wannan magana sai a tambaye su a ina suka samo ta kuma ina suka samu wannan labarin. Amma mu daga ɓangaren mu wanda muka yi magana da yawon dukkanin 'yan Kwankwasiya, mun ce wannan maganar babu ita, ba a yi ta ba, ba mu san daga ina ta samo asali ba, kuma babu ruwanmu da ita. Amma yau idan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ai shi baya ɓoye abu, in yana so zai shiga APC zai gaya wa jama'a cewa zan shiga APC ga kuma dalili. Mu masu biyayya ne, domin mun aminta da sahihancinsa, mun aminta cewa ba zai kai mu gurin da yake za a halaka ba. Amma tun da bai yi ba, wani ya je ya kago labari saboda dai kana so kai justifying, ma'ana ka bayar da wata hujja da za a gane cewa abin da su wayannan Butulawa Pro Max suka yi cewa suna da hujja, kaga wannan ba adalci bane. Ka faɗi iya abin da muka yi, ka tsaya iya inda jagora ya tsaya.
Amma misali babu wani alkawari da aka yi shi da Kwankwason ya fito duniya yana cewa ina makomarsa, ina makomar magoya bayansa a siyasance idan ma zai shiga jam'iyyar APC?
To ai wannan ko kai yanzu Malam Aliyu, idan a ce kana siyasa, sai wanda kuke yin siyasa tare da shi sai ya ce maka zo mu tafi guri kaza, ai ya kamata ka tambaya me makomata in na koma. Ballantana jagora wanda ya yi gwamna sau biyu, ya kafa gwamnoni sau biyu, ya yi minista, ya ba wa wasu ma appointment ma har suka je suka yi special advisors da sauran abubuwa. Shi yanzu wannan wanda yake da magoya baya sun fi miliyan nawa, miliyoyi, shine kawai yanzu sai wani da ya raina a ƙarƙashin tutarsa, a ƙarƙashin wa ake mentorship ɗinsa, sai a ce yau dan ya kai wani mataki da Allah ya bashi dama a ce wai shine zai zo ya gaya maka abin da zaka zo kai. Ai ba a
Misali kuna so ku ce kun rena cewar Abba Kabiru Yusuf bai isa ya kira Kwankwaso cewar a koma jam'iyyar APC ba?
Ba rainawa bane. Ba rainawa bane. Akwai tsari da ake bi idan kana son kai abu. Da ni da kai ba wanda ya ji labarin sanda gwamna Abba Kabir Yusuf ya je ya samu jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce masa ranka ya daɗe, ga dalili ɗaya, biyu, uku da muke ganin cewa ya kamata a wannan gabar mu shiga jam'iyyar APC. Da ni da kai duka farka muka yi daga bacci sai muka ji an ce mana an cire wasu wasan kwaikwayo a wasu ƙananan hukumomi, mutane sun taru an sa kyamara kamar wannan cewa ka zo ka ja mu ka kai mu mai girma jagora, ka zo ka ja mu ka kai mu, ka ja Abba Kabir Yusuf, ka zo ka tafi ka kai mu APC. Wannan yana nuna maka cewa babu prior engagement da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma kai a Kano kake, duk wanda yake a Kano, kai har ma wanda suke a wasu sassa na Najeriya sun san Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba ɗan siyasa ne mai gurin jama'a ba.